Shugaban ƙasa ai lokacin da shina kan mulki ya faɗi wata magana na cewa duk mutunan da ya ƙara aure cikin gwamnatinsa, cikin 'yan majalisarsa, ya bar mai bi ma'ana wannan shugabanci da ya bashi. Akwai wanda ya bari na cewa duk wanda ya ƙara aure, ya auri mata sama da ɗaya, na cewa ya bar mishi bi ma'ana gwamnatinsa. Kaga wannan magana kuskure ce. Wannan magana babban haɗari ne wanda wallahi ta sanadiyarta Allah zai kawo ko ya kawo wannan jarrabawa ma da aka shiga. Saboda maganar faɗa da aya Alkur'ani ce, maganar faɗa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Me Allah yake ce mana? Allah cewa ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha, sura ta 4 aya ta 3 cikin Suratul Nisa. Allah yake cewa ku auri na da abin da yayi muku daɗi na daga mata, mathna bi ma'ana isnataini isnataini, nan mabniyun lil adad ne. Ku auri na ga abin da ya muku daɗi daga mata, ko biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. Kaga Allah ne ya umarni. To sai mutum ya ce wanda ya yi ya bar mini aikina. Kaga ya yi faɗa da wannan aya ta Alkur'ani da Allah maɗaukin sarki ya umarni. Allah shiga mai. Na biyu, ka yi faɗa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi yana cewa a cikin hadisin Anas dan Malik, annabi ke cewa an nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shi aure sunnata ce, kuma wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. Kaga menene ya kamata shi wannan tsohon shugaban kasa abin da ya kamata ya ce? Ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku tsaya da mata guda. Kaga abin da ya kamata shugaban kasa ya ce kenan. Duk wanda ya san ba zai yin adalci in ya ƙara aure ba cikin gwamnati ta, to ya bar mini gwamnati ta. Kuma sannan za mu kafa doka, duk wanda ya san ba zai ƙara aure a cikin al'umman mu ba zai yin adalci ba, to in yayi auren nan za mu hukunta shi. Sai mu ce sadaqallahu alazim, dama abin da Allah ya ce kenan. Amma ka ce duk wanda ya ƙara aure cikin gwamnatinka ya bar ma gwamnatinka, ya kamata a ce waɗannan ministoci a ce duk sun yi menene? Sun yi murabus wallahi. Su ce mun bari saboda Allah ya ce a yi, kuma muna da daman mu yi, kuma mu adilai ne, kuma na kasu ne a ce mutum yana da mata guda in dai zai iya yin adalci. Kuma wannan shi ke nuna mashi menene? Yana da kyawu shugabanni masu mulki su rinka samo bi ma'ana malamai a wajensu, malaman sunna, malamai masu jin tsoron Allah, su rinka kawo su kusa-kusa. Saboda in sun yi kuskure sai malaman nan su nabbaha su, su nuna musu ga kun yi kuskure wuri kaza, kun saba ma addini, kun saba ma tsari na musulunci. Su rinka samo malamai suna kawo su kusan su, in sun yi kuskure sai su nuna musu. Kaga wannan ya kamata a ce malamai sun tunatar da shi, ko sun tunatar da shi kan kuskuren da ya aikata, Allahu alam. Amma ya kamata a ce an faɗa mai wannan abin da ya faɗi kuskure ne, ya ci karo da Alkur'ani kuma ya ci karo da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi na cewa shi ƙarin aure ko yin aure sunna ce ta annabawa. Mashawarta na gari, shi yasa masu hikima suke cewa khairul ashabi man yadulluka ala alkhair. Mafi alkhairin aboki shine wanda ke nuna ma alkhairi, e kaza alkhairi ne, e kaza alkhairi ne. Kuma ka gani ya riga ya faɗi wannan magana kuma ta riga ta wuce. Yan magana ke cewa lan ta'uda lan tarji al ayyamu allati madat. Wai lokaci idan ya riga ya wuce ba zai dawo ba.